Premier Radio.
To masu sauraronmu, da fatan kun shakata da wannan waƙa ta Umar N. Sharif. Kada ku sha'afa, kuna tare da ni Zuledan Isa Ja, wanda nake tare da babban bako, wato jarumi Ibrahim Mandawari. To a ci gaba da tambayoyin da nake da su, kasancewarka da ɗaɗɗan jarumi a wannan masana'anta ta Kannywood, wace nasara ka taɓa samu tun daga fara wannan harka ta ka har zuwa yanzu wacce ba za ka taɓa mantawa da ita ba? Magaran maza so su ji.
To, nasarori suna da yawa, amma babban nasara shine soyayyar mutane. Soyayyar mutane, kyakkyawar addu'a da fatan alheri. Allah ya gani, wannan ba ni da wani abu da nake alfahari da shi sama da wannan. Shekara sama da 30 wani abu, kana neman 40 a cikin al'amari. Amma wallahi kullum na buɗe shafukan Facebook ko WhatsApp ko wata hanyar social media, sai na ga wanda suka aiko da min fatan alheri. Muna imani ta wannan sana'a suka sani. To wannan in akwai abin da zan alfahari da shi, bana tunanin wai material gain, ce ka yi ababen hawa, ka yi gidaje, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, duk wannan wani abu ne wanda kowa ma zai iya yi. Amma kaga soyayyar ɗan adam, wato in ka same ta ka kai wasa da ita. Ana kallon 'yan siyasa manya da ƙanana inda suke kashe miliyan miliyan na kuɗi don su samu soyayyar a ainihin jama'a. Mu da Ubangiji cikin ƙudurarsa ya ɗora mu akan wannan gwadabe, wato ba mu kamar da nake ce maka, ba mu abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wataala. Akwai daga cikin fitattun 'yan wasa fitattu sosai wanda duniya ta san su, sukan zo kallon mu, amma yanzu fitattu ne. Akwai ɗaya daga ciki wanda na alfahari da shi, Ali Nuhu. Lokacin da na samu film award 2000, shekara ta 2000 aka na dina best actor of the millennium. Muka zo muka ɗau hoto na rigan Allah da kai ma sai ka zama wani abu. To kaga ya zama na cewa a yanzu ana zancen su, wai kuma ana zancen irinmu. Ai kaga sai mu ce mun yi tsawon rai gaskiya a cikin tafiyar.
Gaskiya, alhamdulillah. To duba da kasancewar nasara takan tafi da ƙalubale. To ɓangaren ƙalubale fa, wani ƙalubale ne wanda ka taɓa samu a wannan masana'anta kake kallon sa har gobe? Ƙalubale.
Ai ya wuce taɓawa, kuma da ni da matata da 'ya'yana da abokaina da waye, duk ta shafe su irin wannan ƙalubalen. Na ainihin kamar yadda ka faɗa, ka kira kalmar ƙalubale, wani abin sai ka yi kamar ka ɗora hannu ka ce aka ka ce wayo Allah. Remember kina na amarya a leƙo sai a rera waƙar wani fim ɗina da na fito, na fita a guje, ko ta je gidan biki a sata a gaba da kallo, ko asibiti inda aka kuskura aka ga cewa ai wannan mata wane ce, to fa har sai ta yi kamar ta ce wayo Allah. To mu kanmu haka muke, wani lokaci zaka je wani guri, ai su ne suke kaza, ai dan me kuke barin yara suna taɓa ta al'ada, ai kaza kaza kaza, baka san hawa baka san sauka ba, sai an yi fim din ma an gama, har shekara ma kai baka san, amma wani kun haɗu kai zai ƙalubale, dan me ku kuna manya kuka bar abubuwa kaza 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 kaza, ko kuma mun ji yarinya kaza ta ce kaza, dan me za ku dinga barin wayannan yara suna kaza, irin wayannan abubuwa. Sai kuma shin wata gwamnati da aka yi ta siyasa a nan Kano, wadda lokacin ta zo da ɗamarar cewa za ta ɗabbaka shari'a, amma hukumar da za ta zama mai kula da tace fina-finan sai zama na cewa an kasa samun ta juna tsakanin ainihin mu masu shiryawa da ainihin wannan hukuma. Aka yi ta ɗauki ba daɗi, a kama wa'ancan a kulle, a je a kai su kotu, a can da 'yan sanda a yi kaza. To haka dai muka yi ta ƙalubalanta juna har Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen abu. To ƙalubale iri-iri, kuma a cikin mambobi ma muna shugabanci, ko wanda suke Ganin ba za su bi doka ba. Akwai ni kaina wanda suka kai ni kotu, aka je aka yi ta rigima iri-iri, a shiga a fita a ce ka gane ai. Duk irin wayannan ƙalubale an sami ƙwarai da gaske.
Duba da barakar da ake samu a wannan masana'anta, kamar a wannan kafafe da ake da su na sada zumunta, wato kamar su Facebook, irin su TikTok da sauran kafafe na sada zumunta, wanda zaka ga jarumai na wannan zamani sukan yi cece kuce, su taiwa junansu tone-tone a cikin wannan kafafe, kuma kafafe ne da duniya take kallon su fiye da yadda ake kallon a TV da sauran wasu abubuwa na sada zumunta. Me kake kallon wannan al'amari? Shin me ke jawo haka, kuma a ina matsalar take? Sannan wani hanya za a bi domin a magance wannan ƙalubale, duba da kasancewar ku shugabanni kuma daɗaɗɗu kuma dattijai a cikin wannan masana'anta?
To gaskiya tambayar ka ta biyu, hana abun ya afku zai wahala, ko in ce bai yiwu ba. Dan adam bai taɓa taruwa ya zama kuna da common goal, kuna da wani abu da kuke so ku yi achieving, ku cimma nasara, a ce kuma za ku zauna lafiya ba. Na tabbatar shaida ne akan cece kucen 'yan siyasa. Ai duk buƙata ce guda ɗaya ta zo. Cece kutse tsakanin 'yan kasuwa, ai suna da buƙata ne guda ɗaya, ciniki da riba. To duk inda ɗan taru, ai abin da za ka ga mata biyu ko uku a ƙarƙashin mutum ɗaya suna ta faɗa, mijin dai kawai ake ba. Ko ba haka ba? To in dai za ku tarayya akan buƙata guda ɗaya, sai kun samu saɓani ba. Amma in ka dawo cikin wannan masana'anta kamar da kai tambaya, ita ainihin social media kamar wukar fawa ce. Wato wukar ainihin mahauci. In ka ga dama ka yanka guzuma, in ka ga dama ka yanka karsana dabba. To haka al'amarin yake. In ka ga dama ka yi fim mai kyau, in ka ga dama ka mutuncinka, in ka ga dama ka yi tarbiyya, ka yi addini, ka yi waye. In ba ka ga dama ba kuma sai ka zaɓi abin da ka ga ya fi dace, amma dai ka san abu alƙawarin Allah ba zai tashi ba. To wannan kenan. To kuma yara da suke ta surutai, in ka kula ratio ɗinsu, adadinsu, in ka ɗauki kamar in mun kai mu 1000, ai ba na tsammanin sun kai mutum 50 masu yin gaba ɗaya tara. Ba kowa ne yake wannan cece kuce a social media ba. Akwai waɗanda fitattun ne ma ba za ka taɓa ji. Yanzu I think in ka zagi Ali Nuhu a cikin fim ba ga ko a cikin social media ba lallai ka je baka amsa ba.
Sai dai yaran
Sai dai yaransa ko magoya bayansa ko masoyansa, amma shi da wahala.
Gaskiya ne.
Yawwa, ba za ka ji misali ko da ke shi misali kaman dan uwana iyan ma ka ji an ce yana hayaniya a social media ba. Ka gane? Akwai yara 'yan mata masu mutunci irin su Aisha Tsamiya, irin su da ire-iren su dai, su Hafsat da su Rukayya Dawayya da sauransu, ba za ka ji suna tsine-tsine a gidan a kafofin yan sadarwa ba. Da wahala. Haka al'amarin yake, kowa da hanyar da yake.
To hakan ba shi da alaƙa da wasu wanda suke kallon cewar ai waɗannan mutane ne da suke nuna tarbiyya, suke koyar da tarbiyya, kuma sun zo a ɓangare kuma suna nuna wasu abubuwa da ba su-
To ka san wai abinda Bahaushe yakan ce, amma faɗa Bahaushe ba wai nasi ba ne, cewa ka bi abinda malam ya ce, kar ka yi aikin, kar ka yi la'akari da aikinsa. Ai kai la'akari da shine abin da ya ce, kar ka yi la'akari da aikinsa. Ma'ana idan an ce wani ina koyar da tarbiyya, ba yana nufin kuma ya zama wani tsarkakakken mutum wanda ba za a same shi da kure. Kuma watakila kamar da na ce maka, waɗanda ba sa wannan ɗabi'ar ta zage-zage a kafofin sadarwa sun ninninka waɗanda suke yi yawa. Ka fahimce ni? Yawwa, to shine abin da zai la'akari.
To wace shawara ya kamata a basu a mazaunin ku na waɗanda kuke iyaye?
Kullum abin da yake akwai shine abin da ake faɗa, mutum ɗan adam ya kalli abin da magabata ya shan magabata ya kasance. Ko Alkur'ani yakan zo cewa, yakan zo da labarai da tarihin al'ummu daban-daban. Ba tarihin ne kawai muhimmi ba, a'a, wani darasi ka ɗauka shine magana. To idan ka kalli shi jarumi, ka dubi wane kaza ya sarayar da rayuwarsa a shirme da bankaura, ga yadda girmansa da tsufansa ya kasance, amma ga wane ya yadda rayuwarsa a mutunci da tarbiyya, ga yadda shi kuma Ainihin rayuwarsa take tafiya bayan ya manyanta. Wannan sai ka ɗauki wanda yake mafi alheri, sai kai koyi da.
To, a dai cikin masana'antar akwai wasu mutane da ake kallon su wato kamar mutane ne da suke wato kare da fatar kura, suna zuwa kan cewar ko su 'yan ko su masu shirya fim ne, amma kuma a bayan fage ba masu wannan sana'ar ba ne. Kuma sukan yi amfani da sunan ku ko jaruman fim ko kuma daraktoci ko masu shirya ko masu gabatar da waɗannan fina-finai domin su ɗauki wasu al'adu wanda ba su kamata ba suna aikata su a wannan masana'anta. Shin a mazaunin ku na daɗaɗɗu kuma shugabanni na wannan masana'anta ne, wani mataki kuke ɗauka akan irin waɗannan?
Wato irin wannan matsaloli da ana ta kakkauce maka saboda ya kamata karan shugabanni ran da Allah ya haɗa ka da su ku tattauna su. Amma dai da yake akwai wanda na sani a zama irin na Najeriya, wanda karya dokoki yana nema ya zama ruwan dare. In ka ɗauki ƙungiyar likitoci da masu pharmacy, masu sayar da magunguna, kowanne doka ce ta kafa su, amma sai ka samu wani can ya laɓe yana ba da magani ne mutane allura, yana ɗan jabu. Ko ba?
Haka yake.
Amma idan bara ya gamu da ɓacin rana ba sai ta yi yana cutar da mutane, wataƙila ma yana kashe waɗansu. Akwai sojan gona da ake kama wannan kai har mutum za akan samu sojan gona ɗan sanda ya ce shi ɗan sanda ne, ran da ba hukumar 'yan sanda suka kama shi ba sai ta yi yana cutar mutane. Ko soja. To haka duk profession da ka sani, duk sana'ar da ka shina, haka take. Akan samu gyara gari, a samu ɓata gari. Madalla, to abin da za ka fahimta kenan. Masu shigowar suna shigowa, kuma idan ba tare da an kama su ba, ba ka iya gane mutum ya shigo. Amma dai su ƙungiyoyin, musamman ƙungiyoyin jarumai, suna da ainihin tartibin adadin jarumansu. Saboda haka in wani abu ya faru zaka ga ko sun je sun tsaya musu ko sun taimaka musu da wani abu mai kama da wannan. To wani.
Masu sauraron mu a kusa da ƙarshe, duba da yanayi na lokaci, za su so su ji wai shin ina Ibrahim Mandawari yanzu yake sa gaba, wani abu yake so ya cimma a rayuwa, duk da dai an cimma din, amma masu sauraron mu za su ji yanzu a wani mataki ake a rayuwa.
To sai dai matakin, amma abin da ake so a cimma duka an cimma, alhamdulillah. Da farko ga Allah godiya ka musulmi mumini kuma kana bauta masa gwargwadon iko, wannan kaga ka gama cimma nasarar rayuwar Allah ya yarda. Sai dai ka yi fatan da imani. A yanzu dai bayan wannan kamfani na Mandawari Enterprise da ka faɗa, muna da Imzad Media, wanda shi kuma yana ba da consultancy services na media, consultancy services yawa Imzad Media. Duk kwasa-kwasan da muka yi na media, to muna amfani da wannan kamfani. Kuma a halin yanzu ni ne mai unguwar Mandawari kamar yadda masarauta ta naɗa ni, dama kuma gadon gidanmu ne. Wannan shine dai takaitaccen abubuwa. Ana da 'ya'ya kuma suna ilimi, sun samu kyakkyawar rayuwa da tarbiyya, an ɗora su akan kyakkyawan gwadaban da ya kamata. Wasu abubuwan masu suke gudanarwa.
Na'am. To alhamdulillah, menene shawararka ta ƙarshe ga masu sauraronmu da kuma su kansu waɗanda suke wannan masana'anta da Kannywood, me za a ce a kansu?
To na faɗi na masana'anta cewa ka yi koyi da magabatan kirki. Ka kalli aƙibar da ta kasance, wanda ya zama ina ta shirme to ga aƙibarsa, wanda ya zama ina ta abin nan, ina ta bi na tsari mai kyau lokacin ƙuruciya, to kuma ga aƙibarsa. To wannan shine. To amma masu kallo ya kamata su zama masu adalci ga masu shirya fim. In sun ga abin kirki su yaba, in sun ga kuskure su ƙorafi. Wannan shine adalci. Duk inda suka ga an yi wani abu na tarbiyya, na mutunci, na tsari, su yaba. An ma aika da saƙo ne su ke wance gaskiya mu kin burge mu saboda kin nuna kin san mutuncin addini, kin yi kaza, kin yi kaza. Wannan zai ja hankalin ragowar su ma sai. Amma ka yi kuɗin goro ko ka yi ɗiban karan mahaukaciya gaba ɗaya ka taru ka tsine, to kaga ba ka taimakawa al'amarin.
Duka kaza ne.
Wannan shine takaitaccen bayani.
To ga ka a Premier Radio mita 200.7 a zangon FM, ya kaga Premier kuma menene fatan ka na ƙarshe ga Premier Radio?
Alhamdulillah, babu mamaki ga da na gani, domin shi uban tafiya na rediyon gaba ɗaya ba haye ba ne. Ya san abin, ya san shi, ya yi shi a aikace, kuma dattijo ne, kuma ya jima yana gwagwarmayar fannoni daban-daban. So daga da abin da ya sa a gaba na tabbatar Alhaji Abba Dabo zai cimma nasara. Kuma yadda na ga tsari da discipline na ainihin ma'aikata, Da na'urori da shansu, alhamdulillah, dole a yaba.
To muna godiya.
Madalla.
Ingo, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kannywood a yau, tare da ni Zuleidan Isa Belaja da kuma kin aiki da bai samu halatta ba sakamakon wasu uzurruka, wato Malam Aminu Ibrahim a Abdullahi, da kuma shi kansa shugaban shiri namu gaba ɗaya, wato Kabiru Garba Haruna Shek, da kuma wanda ya sada ni da ku, Hausawa nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.